Al-hadithu sadis wal 20, hadithi na 26, an Abi Hurairata radiyallahu anhu, an karbo daga Abi Huraira. Har yanzu dai ku rubuta min sunan Abu Huraira a comment a ƙasa. Kwanaki da nace a rubuta, an rubuta, kuma kusan kowa ya rubuta daidai. Daga ko yanzu mi suna Abu Huraira ya wuto mu a hadisi na nawa na baya da ya wuce mu, inda ya fara faɗin suna ne hadisi na 9. Don haka hadisi na 9 an faɗi suna ne, don haka sai ku rubuta min suna ne. Qala Abu Huraira ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, kullu sulama minan nasi alaihi sadaqa, kowace gaba ta ɗan adam tana da sadaka, wajibi ne ya san mata sadaka. Hadisi ya zo cikin Sahih Muslim cewa gaba 360 aga mutum. Ɗan adam yana da gaba 360, yana cikin abinda Annabi sallallahu ya faɗi shekaru da yawa, likitanci kuma na zamani ya tabbatar da haka, cikin abin da ke tabbatar da mu'jiza Annabi sallallahu alaihi wasallam, cewa abin da yake faɗi ba son rai yake faɗi ba, abin da yake faɗi wahayi ake mai. A wannan lokacin da babu wani abu da ake x-ray, babu wani likitan duniya da ya isa ya gane ko gaba nawa ke ga mutum a wannan lokacin, saboda sai an fafe mutum, an yi mai operation, kila an sa x-ray, an diba, an yi waye, lokacin duk babu wa'annan abubuwan. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa dan adam yana da gaba 360, gaba ta farce, ta farce, ta farce, ta hannu, ta kafa, ta wuya, ta gaba 360. Sai Annabi ya ce to kowace gaba dole sai kai mata sadaka. Kullu sulama minan nasi alaihi sadaka, akan shi akwai sadaka. Don haka dan adam musulmi kullun ana biyar ka bashin sadaka 360, dole sai kai sadaka 360. Ya za a yi? Sadaka ce kulla yawmin tatlu'u fihi shamsu ta'dilu bayna ithnaini sadaka. Amma sadakoki ashe suna da sauƙi. Can ga wancan hadisi Annabi ya gaya mana subhanallahi sadaka, walhamdulillahi sadaka, wala ilaha illallah, wallahu akbar, wa amrun bil ma'ruf wa nahyin anil munkar. Sai Annabi ya ce kullu yawmin tatlu'u fihi shamsu ta'dilu bayna ithnaini sadaka. Duk yinin da rana ta fito ma kai sulhu tsakanin mutum biyu zaka samu ladar sadaka. Mutum biyu ne suna gaba, kai sulhu tsakaninsu, to an wuce, ka samu ladar sadaka. Wato inu rajula fi dabbatihi, ka taimaki mutum akan dabba ce, akan abin hawa ne, yazo hawan raƙumi, fatahmiluhu alaiha, sai ka aza shi akai. Yazo hawan raƙumi baya kai, yana so ya dafa ka ya hawa raƙumi, sai ka bari ya dafa ka ya hawa raƙumi, shi ma sadaka ne. Don haka yau sai mu ce mai buƙatar ka tura mai mota, an zo ana tura mota, mutane ba su gode ma Allah, yanzu complaint ɗaya suka yi. A da dukkan fito gida suka ga mai buƙatar tura mai mota, amma yanzu an ci gaba, ko tura mota ko tura mashin, duk yaron da ya yi zama 90s, wanda ya yarinta 90s, to ya san tura mota da tura mashin. Kuna iya tafiya cikin mota ce ta tsaya a ito a tura a tura, lokacin mota auto jifa jifa ce kake samu, amma yanzu ci gaba ne aka yi fa, yalwa ne aga hannun mutane fa, babu irin wannan matsalar. Amma kullum kokin Allah ake kaiwa, babu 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 babu. Ba wannan magana wani gwamnati ba ne ko wani waye, magana Allah ne da yayi maka ido, yayi maka baki, yayi maka hanci, ya baka abinci. Sabon manzo Allah wasu tufafi kala ɗaya gare su, kai kana da kala uku, kala biyar, amma kullun ka kai babu. Wa ke bai? Allah ke bai. Don shi Allah ya ce innal insana li rabbihi lakanud, lalle dan adam shi ga Ubangiji ne butulu ne, bai sani ba sai dai ambace Allah babu. An yi iska ya kware mai mutane gida, duk da ake iska kana shan sanyi baka taba faɗi ba. An yi ruwan sama sun zub da gina, duk da Allah ke tar ruwan sama abinci na fitowa baka taba faɗi ba. Don haka ala kulli halin ne muna magana in ka taimaki mutum ya hau dabba ta yi, mutum yana son ya hau jaki ne, mutum yana son ya hau raƙumi ne, sai ya danna ka ya hau, ya aza hannu akan ka ya hau, za ka samu lada, ka yi sadaka. Don haka yau ka tura mai mota zai shiga, ya ɗauku kaya zai shiga mota ta, ka buɗe mai ƙofar mota ya shiga, ka riƙe mai mashin ɗine ya hau, sadaka ne. Sai Annabi sassan ya ci gaba da cewa aw tarfa'u lahu alaiha mata'ahu, ko sadaka, ko ka ɗauki kaya ne bayan hawa raƙumin, ga jikka ta ya bari, ka ɗauki jikka ka miƙa mai ya aza, shi ma sadaka ne, ladar sadaka. Wata ɗan aiki da zakai ɗan kaɗan sadaka ne. Ɗan ka miƙa ma mutum kaya ne, ce don Allah wani miƙo min kaza, ka miƙa mai, a na buɗe boot, don Allah a taimaka a sa min abin nan cikin boot ɗin mota, ka ɗauka ka sa mai cikin boot ɗin mota, sadaka ne. Annabi sassa ya ce wal kalimatu tayyibatu sadaqa, kai magana mai daɗi ma sadaka ne, magana mai daɗi sadaka ne. Al kalimatu tayyiba, kyakkyawan magana sadaka ne. Malamai suka ce kyakkyawan magana ta kasu kashe biyu. Kashi na farko akwai ambaton Allah, shine babban kyakkyawan magana.
Shine babban kyakkyawan magana, ambaton Allah, ya kasance kana subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar, kana karatun Qur'ani, shi ba sadaka ne. Sannan na biyu, ka ga mutum kalmar da zai ji daɗi. Kawai kaga mutum yayi kyau kace kai wani kai kyau, sadaka ne. Annabi yakan yi haka. Annabi ya raba, an kawo mai kyautan tufafi, sai ya ba mutane biyu ya rabe musu. Sai wata bakar riga ya aje ma wata ƴar gida ne, ana ce mata Ummu Jamil, nake tsammanin ko wani abu haka. Da ta zo ta saka, sai ya ce mata, hadisi na Bukhari, sai ya ce ya Ummu Jamil hadha sana, ya ummu wannan kayan sun yi miki kyawu, amma shi ƴar gidan shi ce, muharramar shi ce, kai baya halatta ka je yanzu ka ga matan mutane ka ta sa tufafi ka ce sun yi miki kyau, ko ba matan mutane bace, ko yarinyar gidan mutane ka ce kaya sun yi mata kyau, baya halatta, baya halatta in ba muharramar ka bace. In kana so zaka ga ma makka kaya sun yi mata kyau, zaka iya ga ma ƴar uwarka, zaka iya ga ma matarka, zaka iya ga ma ƴarka ce wannan kayan yayi mata kyau. Abokaninka sun sai tufafi, sun sa sabbin tufafi, ka ce kai wani kayi kyau yau, tufafin nan sun yi kyau, sadaka lada za a rubuta ma. Kai wani hularka ta burge ni, ta yi kyau. Wani agogonka ya burge, kai agogonka yayi kyau. Wani kai takalmin nan naka yayi kyau. Kai wani motar nan taka tawon ku ta yi kyau. Kai babur ɗin nan naka yayi kyau. In ka gaya mai kawai lada za ka samu. Wal kalimatu tayyiba, ka gaya mai kalma wanda zai ji daɗi. Don shi Allah ya ce wa qulu lin nasi husna, ku gaya ma mutane kalma mai daɗi za su ji. Musulmi bai iya la'anta ba, musulmi bai iya zagi ba, musulmi bai kasance mai yawan la'anta ba ko mai yawan zagi. Musulmi abin da yake cewa kai kyau, musulmi abin da yake cewa kai wani kaza kaza, ko gyara zai mai gyara yadda zaka ji daɗi ka gyara. Sai annabi ya ce wa bi kulli khutwatin tamshiha ila salati sadaqa, duk zambiya tako ɗaya da zaka yi zuwa wajen sallah shi ma sadaka ne. Kaga nan take masallacin shi ku kafin ka je sallah asuba ka dawo kai taki 360, shikenan an gama. Duk ka taka ɗaya sadaka, ka koma taka biyu sadaka, uku sadaka, huɗu sadaka, sadaka 360 sai ka yi su. Duk an kawai gari waɗannan abubuwan, takin ka zuwa masallaci da subhanallahin ka da ambatonka na Allah da taimakon mutane bai kai 350 ba, rannan an faɗi fa, rannan ba a ci riba ba, rannan an faɗi ma, ba wai ba a ci riba ba ne, baka biya bashin da ya kamata ka biya ba sannan ka ɗora. Wajibi ne gare ka 360. Sai annabi ya ce wa tumitul adha ani tariqi sadaqa, ka jaye kazanta daga ƙofa sadaka ne, ga hanya sadaka ne. Ka zo ga hanyar mutane, zaka je masallaci, zaka je kasuwa, zaka je waye, sai kaga wata kwalba, wannan kwalban fasassan kwalban za ta iya sa wani ya faci da mashin, za ta iya sa wani ya faci da mota, za ta iya sa wani ya taka jini ya fita a kafar shi ko takalmin shi lalace, ka ɗauka ka aje. Wani dutse ne zai iya kada mai babur, wani dutse ne mai mota ya taka ba zai ji daɗi ba, wani dutse ne zai iya sa mutum ya tuntuɓe, wani kaza ne, ka jaye shi ma sadaka ne. Don haka hanyoyin sadakan yawa gare su, 360 sai ga da yawa, amma nan take misali an ce subhanallahi sadaka ne ga wancan hadisin da muka wuce. In ka gama sallah kai subhanallahi subhanallahi 33, alhamdulillah alhamdulillah 33, Allahu akbar 33, la ilaha illallah ɗaya, ka yi gama da 100 tun sallah asuba ka gama 100. Da an yi azhar kai wasu 100, 200, da an yi la'asar kai wani 100, 300, da an yi magariba kai 400, yanzu har ka wuce, ka wuce kuma haka ne, har ka wuce abin da an minimum dole wajibi ka yi. Bale tsakanin su zaka yi ta tasbihi, zaka karanta Qur'ani, zaka yi wani aikin ƙwarai, zaka wa mutane murmushi, zaka wa mutane sakin fuska, zaka yi wani aikin alkhairi. Zaka nan take ake kai 300 ɗin da 60 ɗin. Zaka ka taka zuwa masallaci, masallacin ku ɗaya, biyu, uku, ka kiran ya kafin ka fita gidanka ma zaka yi wasu 30 ko 40. Ka fita zuwa masallaci, ka kai sallar asuba, kila in masallaci bai da nisa a gidanku, da kayan ka je ka dawo kai 150. In ka fita azhar kai wasu 150, kai subhanallahi 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 33, la ilaha illa 33, an hada ka cika 300 tun sallar asuba, ka cika 300 tun sallar azhar. Don haka sauƙi gare su na yi. To amma wanda yake baya zuwa, baya son addini, baya samu, shi baya zuwa masallaci. Don haka takawa bai samu wannan ladan ba. An yanzu ana bace 300. In ya gama sallah baya tsaya subhanallahi, baya ambaton Allah, baya wa wani fata alkhairi, baya gaya ma wani maganan kirki. To wannan sai ya gama rayuwa ta, sai ya gama yini ne bai samu 350 ba. Allah ya tsare mu. Don haka wannan hadisi yana nuna mana muhimmancin wayannan ayyukan na alkhairi, cewa na farko mu san ana biyan mu sadaka 360 kullun, su ne godiya ga Allah na gabbai 360 da Allah ya ba mu. Don haka kowace gaba akwai godiya gare ta, za a kai mata sadaka. Me ya sadakar? Sai annabi ya gaya mana abubuwa da yawa. In mun ce subhanallahi ma sadaka ne, alhamdulillah sadaka ne, Allahu akbar sadaka ne, astaghfirullah sadaka ne, la ilaha illallah sadaka ne. Zan fassara da sauri. An Abi Hurairata radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam.
Yace Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce kullu sulama minan nasi alaihi sadaqa, kowace gaba cikin ɗan adam ko cikin mutum tana da sadaka a kowane yini. Kulla yaumin tatlu fihi shamsu, kowane yini da rana ke fitowa, ta'dilu bayna ithnayn sadaqa, kai sulhu tsakanin mutum biyu sadaka ne. Ana buƙata a ta sulhu, kaji wani baya shiri da wani, wani kaza kaza, kaje ka daidaita tsakanin su. Wa tu'inu rajula fi dabbatihi, ka taimaki mutum ya hau abin hawa nai, fatahmiluhu alai akan abin hawa nai, fatahmiluhu alaiha, ka aza shi akai, ka taimakai ya hau babur ɗin shi, ka taimakai ya hau keken shi, ka taimakai ya hau motar shi, ka taimake shi ya sauka bisa train, ka taimake shi ya hau train, ka taimake shi ya shiga cikin jirgin sama in zai je wani waje, ko ya dai hau abin hawa, zaka samu sadaka. Aw tarfa'u lahu alaiha mata'ahu sadaka, ko ka ɗauki kaya dai bayan ya hau ka miƙa mai, zaka samu ladar sadaka. Don haka cikin yau abin da ya kama da wannan shine buɗe ƙofa. Ƙasashen da suka ci gaba, musamman ƙasashen Turai, ana gane mai halin ƙwarai da in ka zo ƙofa office ko ƙofar makaranta, in ka buɗe zaka riƙe, in wani ya zo shi kuma ya karɓa ya ce thank you, ya yi maka godiya. Irin wannan akwai buƙata. Ba daidai ba ne ka zo shiga ƙofa kawai ka buɗe ƙofa ka shiga kawai ka rufe, ga wannan bayan ka zai to, ba daidai ba ne. In za ka yi sai ka riƙe mai ƙofa, in ya zo shi kuma ya riƙa sai ya ce maka nagode, ya ce maka shukran.